Kuma muna da makaranta nan, shi ma duk nan ne insha Allah.
To, ‘ya'yanku duk suna karatu ko kuma ku kanku ma kuna karatu wurin?
Na'am, insha Allah.
In kuna so gari ya rayu,
Na'am.
to bayan masallaci, abu na biyu shine makaranta. Abu na uku shine kasuwa. Abu na huɗu shine asibiti. Sannan sai police station. Abin da nake nufi a nan, ku yi karatu, ku zama malamai wanda za su sanar da 'ya'yanku da jikoki da 'yan uwa da dangi da maƙwabta addinin Allah. Na farko kenan. Na biyu, ku yi sana'a. Ku yi sana'a wanda za ku ci da iyalanku, ku kula da iyayenku in suna da rai, ku taimaki maƙwabta, ku taimaki marayu da gajiyayyu wanda ba su iya yin wani aiki. Sannan ku sa 'ya'yanku su yi karatun boko. Kar ku ƙyamaci boko. Ƙyaman boko shine ya janyo kake ganin ake cutar da mu a yanzu. Yanzu ko kun san cewa saboda rashin boko za a zo a kashe mana mutum 10, sai ka ji duniya shiru ba wanda ya ji. Amma idan muka kashe mutum ɗaya, duk duniya sai ta ji. Saboda ana bin abin ta hanyar boko da wayewa, a yaɗa abin ta inda ko ina zai kai. Mu kuma nan mu ba mu san wannan ba. Saboda haka idan har kuka tsaya kuka dage, to babu abin da ba za ku riska ba. Kuma ku cire son zuciya, son banza. Mutum haka kawai ya ringa neman wani abu ya zo mai ba tare da wani dalili ba. Allah yana da iko, amma Allah yana yin komai da dalili. Allah yana da ikon da zai halicce mu kowa ya zo ba uwa ba uba kamar yadda ya babanmu Adam alayhi salam, amma sai abu ta wasiɗa. Sai mahaifinka ya auri babarka, sannan sai a haife ka. Kai musu biyayya, ka girmama su, ka taimake su. To haka nan rayuwa ba yadda za kana zaune dan Allah ya ce maka wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Kace ai shikenan Allah zai dinga aiko maka da abinci daga sama, Jibrilu zai dinga kawo abinci, ko kuma Jibrilu zai dinga kawo maka kuɗi, ko Jibrilu zai baka gidan da zaka riga kwana, tunda Allah ya riga ya yi alƙawari. Kowane abu yana da wasu. Kana tashi sai Allah ya taimake ka. Sannan wannan karatun da na ce ku yi karatun boko, ku raba wa 'ya'yanku da almajiranku aiki. Kar ku bari su yi karatu iri ɗaya. Ku bari wani ya zama lauya, wani ya zama injiniya, wani ya zama police, wani ya zama soja, wani custom, wani immigration, wani ya zama likita. Kuna ji ko? Wani kuma ya zama ɗan kasuwa. Idan kuka yi wannan cikin wani ɗan ƙaramin lokaci ba mai yawa ba, garinku zai zama babban gari, saboda ya haifi malamai, ya yaye malamai. Amma in aka bar yara suka zauna jahilai har suka koyi shaye-shaye, ku tabbatar garinku ya mutu. Yaran banza suke kashe gari. Idan aka ba su ilimi za su raya garin, musamman idan an riƙe zikiri. Wannan zikirin nan na ɗariƙan nan kar ku rena shi, ba haka kawai ake yin shi ba, ba haka kawai ba ne. Duk zikiri na musulmi ne. Kowane musulmi yana da ikon da zai zikiri. Amma mu namu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne ya ɗauko da hannunsa daga Alƙur'ani ya ba shi Alkur'ani na kowa ne. Yanzu ko a gidanku mahaifinku ya kawo abinci, ya ce bismillah, kowa ya zauna ya ci, amma sai dintsa, sai ya dubo wani a cikinku sai ya bashi. Ai ka san ba daidai kuke ba. Ku da kuka sa hannu duka abincinku ne, kowa ya sa hannu, amma wannan shi wanda ya kawo abincin shi ya ɗauko da hannunsa ya ba wannan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne ya kawo Alkur'ani, amma ya ciro istighfari, ya ciro ta'awizi, basmala, hamdala, istighfari, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, la ilaha illallah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, ya mika masa. Shi ne ya ba mu. Kar ku rena wannan, kar kuma ku damu da maganan wanda bai da fahimta, wanda bayan rashin fahimta ma har zai iya zagi, wanda bayan zagi ma zai iya kafirta mai yi. Kar ku damu da wani. Duniya gidan hayaniya ne, kar ku shiga ciki. Kasuwa ce ai, kowa yana tallata kayansa ne. A bari a je inda za a ga riba, a ga kasuwancin wane ne mai riba, shine lahira. Ku tsaya ku yi istighfari da yawa, ku yi salati da yawa, ku yi la ilaha illallah da yawa, ku karanta Alkur'ani, ku bar cutan mutane, ku bar zaginsu. Ku lura da halin da muke ciki, yadda Kiristoci da sauran kafiran duniya suka haɗa kansu a kanmu, suna so sai sun yaƙe mu dole. To me hikiman ɗan uwanka musulmi in ya yi kuskure ko ya yi wani laifi ka ɗauki zaginsa, kai ta zaginsa, har ma ka riƙa nuna wa waɗansu mutane su yaƙe shi? In an yaƙe shi kun rage yawa, ran da waɗancan suka faɗo maka ya zaka? Dama baka kashe shi ba, wataƙila yana da wani abu da zai iya taimaka maka shi ma. Saboda haka ku bar musulmi su zauna lafiya. Idan kana da ilimi, mutum ya kuskure, gaya mai, in ya ƙi ƙyale shi. Ku shigo da mutane musulunci, kar ku fitar da su. Magabatanmu suna ta shigar da jama'a musulunci, yanzu kuma malamai yanzu fitarwa suke, fitarwa suke, fitarwa suke. Da muna yara, duk da har yanzu ma mu yara ne, amma da ba na mantawa, wallahi da wuya ka ga rana ta fito ta faɗi, an kwana ɗaya, an kwana biyu, a ce a kwana uku, wallahi baka ga wani ya musulunta a gidajenmu. Kuma makwabtanmu ne suke musulunta. Kuma za ka ga uwa ce za ta kawo yarta, ta ce ga yarta wance ta ce tana so ta musulunta, saboda suna tare da mu, suna kwaikwayon halayenmu, suna kallon irin ɗabi'unmu, suna kallon irin amananmu da gaskiyanmu da taimakonmu. Amma yanzu sai abin ya canza tsakaninmu da su, sai zagi. Shi ne kake ganin wannan renin ya faru. Amma da wallahi ba na manta, akwai lokacin da almajirai masu allazi wahidin ɗin nan da kake gani, wanda yanzu ake rena su nan, za su taho, wasu iyamurai su uku su kuma sun taho, wallahi kasa wuce hanyar su sai tsallakawa suke saboda tsoron almajirai. Kwarjinin Alkur'ani ya sa sun kasa bi. Almajirai ne ga su 'yan yara masu allazi wahidin, amma iyamuran nan su uku sun kasa wuce wannan hanyar, sai ɗaya gefen su bi. Kuma a wancan lokacin da nake gaya muku, wallahi in almajiri ya hau mota ba a karɓan kuɗi, ko direban ya ƙyale ko kuma wani a motar ya biya mishi. Ana girmama Alkur'ani sosai, ana girmama zikiri, ana girmama waliyai, ana girmama malamai, ana girmama sharifai. Yanzu duk ba su da daraja. Arena wai ilimi ya yawaita. Shine nake mamaki, dama ashe haka ilimi yake yawaita. Dama ilimin yayi yawa sai rashin kunya da wulakanci sai zo. Da da ilimi bai yawaita ba, wallahi hatta mawaƙanmu na Hausa, da wuya mawaƙin Hausa yi waƙa baka ji ya yayyaba Annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma yanzu ba ruwansu, waƙoƙin batsa kawai da maganganun banza da zambo shi suke. Amma mawaƙanmu na da kuma ba su da ilimin na yanzu fa, amma duk wanda ya waƙa sai ka ji ya. Yanzu ka duba Shata, waƙa yi sukutum, na tsaya ga Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce kuma kowa tsaya ga Annabi Muhammadu Baya tabewa a duniya, baya tabewa a kai mu dai tsaya ga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma yanzu saboda haka a da ba wai malaman addini ba, wallahi har karuwai suna ganin daraja Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Barayi wallahi suna ganin daraja.
Sallallahu alaihi wasallam.
A da mawaka suna ganin daraja. Amma yanzu malamai ne ba su ganin daraja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ce wai wannan masifin ba zai dinga faruwa ba. Shi fa Allah Annabi ya sani, ba mu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me ya haɗa shi da mu ba in ba dan annabin ba? Har ma ya gaya mana: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah."
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Rasulullahi, ka takaita wa al'ummanka wahala, ka gaya musu in har kun ce kuna son Allah ku bi ni, sai Allah ya so. To amma kaga yadda rayuwa ya zama yanzu. Saboda haka kar ku kalli zamani, ku kalli abin da magabata suka yi ta yi. Shehu Usman Dan Fodiyo radiyallahu
Radiyallahu ta'ala anhu.
bai yi nasara a cikin jihadinsa ba sai da ƙaunar Annabi da yawan salati gare shi, har Allah ya yi masa muwafaƙa ya gan shi, kuma shi ya masa izinin wannan jihadin. Da dukkan manyan kai, hatta littafi a da ba sa rubuta littafi sai da izinin shi. Shi yasa ka kalli irin darajarsu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu gashi ba su da rai ko shekara 200, 300 da rasuwansu, amma an faɗe su ya kake ji a ranka? Amma za ga malami daren shi ka gan shi ma baka ji komai ba, balle sunan shi, saboda ilimin ne amma ba sirri. Me sirrin? Ƙaunar Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Menene natijar ƙaunar shi? Ganin shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To gaba ɗaya ma an ce babu, ba ma a gani. Maimakon ma a tsaya ba a ganin ka, sai a zagi mai ganin, fidda shi a addini. Don Allah ku ƙoƙari in kun koma ku toshe kullum, ku daina yawan jiye-jiyen wa'azi. Yawan jin wa'azi ɗin nan yana busar da zuciya. Wa'azin da zai amfane ka ka ji shi, amma wa'azin zagin mutane da zambo da sakarci, ku bar jin wannan, ku bar ji. In mutum malami ne yana so ya kafa hujja, wannan shi ya ji ya gani. Amma kai dai da kake so kullum in ka kwanta bacci ka ga Annabi kar ka ji wa'azi in ba daga bakin masoyansa ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kar ka ji. Ko turowa aka in ka zo wurin ka wuce kawai. In a wayanka ne ka goge ka wuce. Amma kar ka tsaya ka buɗe ka balle ka yi dariya. An gaya nan muguwar magana ka yi dariya.
Subhanallah.
Kar ku yi. Kuma in kun ji jita-jita cewa wai ga wani ya zage shi ko ga wata ta zage, kar ku ce me aka ce. Ku ce a'udhu billahi, a'udhu billahi. Wuce. Kar ka ce ya aka yi, me ta ce, ya ta, kar ka nemi ka ji. Kar ka kai ta'awizi ka bar wurin. Wuce ka ku bar. Shi Annabi ba wasa ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Girman sa a wurin Allah ba kaɗan ba ne, kuma shi Allah ya damu da shi kawai. Saboda haka batanci ko ya yake kawai Allah ba zai ƙyale ba. Allah bai ƙyale ba. Kar mutum ya je ya sa kanshi cikin bala'i bai sani. Allah ya kiyaye. Kuma Allah ya karɓi ziyarar. Allah ya saka muku da alkhairi. Amma lalle kuna koma ku nemi wanda kuke tare da su manya, ku yi shawara da su. Ya za a yi masallatanku ku ɗaga su, makarantunku ku ɗaga su, kasuwancinku ku ƙara ƙarfafa shi. Kar ku bar wani ya zauna bai kasuwanci a ciki. Kar mutum ya zauna haka kawai, sai ya zama ba mutum ba. Da ƙarfinka ga ka yaro, ba tsoho ba, ba kuturu ba, ba makaho ba, amma a dinga taimakon ka. Wanda kai ya kamata a ce ka taimaki iyayenka a yanzu. A haife ka, uwarka ta ta wahala tun kana ciki, ta haife ka, ta wanke kashinka, fitsarinka, abincinka, kukanka, duk yanzu ka yi ƙarfi har yanzu ita ke kula da kai. Akwai hankali a nan? To ko da ko ne mutum baya je bai samu ya bata, saboda ya samu albarkar ta ita ba. Saboda haka ku zabarar da ɗariƙan mu ba ta ƙarfafa, ba ta tabbata wallahi sai da wannan bayanan da na yi. Duk wani karatu da za a yi ta yi a cika maku ne da shi, wannan zance ne kawai. Ba biyayya ga ba ƙaunar Annabi, ba biyayya ga iyaye, wani karatu kuma? Ai sai Annabi ya yarda to.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ba zai yarda da kai ba sai da yarda Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ba zai yarda da kai ba sai da yarda iyaye. Saboda haka abin a haɗe.
Kun koma lalle ku zauna tattauna, wanda suke da hankali in suka ji sai ku ga yadda za ku dinga tafiyar da abu. Kuma duk ranar Juma'a in kun yi zikirin Juma'a ku dinga aje kuɗi. Ku samu takarda, a samu wanda ya iya rubutu. Da an idar da zikirin Juma'a, kun ji ko? Kamun a tashi, to kowa ya kawo daga 100, 200, 500, 1000. Wanda Allah ya hore masa ya ga ya fi ƙarfin haka ma zai iya ba da amma ana rubutawa. Wannan juma'ar wani ya ba da 200 na juma'a biyu. Idan kuma a 200 biyu ke ya ba da 400 na juma'a biyu. In dubu dubu yi alkawari zai ba wannan juma'an wani ya ba da 2000 juma'a biyu kenan. Ana rubuta ga sunan shi, ga namban wayan shi, sannan wanda za a ba amintacce ne, za a buɗe account, za a dinga ajewa. Da shi za a dinga gyara masallaci wannan kuɗi. Da shi za a yi sai carpet, da shi za a sai sifiku, da shi za a yi fenti. Kun ji ko? In kun tashi maulidi ba sai kun je kun yi maula ba, an yi roƙe-roƙen mutane. Wannan kuɗin naku da shi za ku yi maulidi. Kuna yi, Allah zai turo wanda za su taimake ku. Shi wuyarta mutum bai tashi ba. Na daɗe da gane cewa in mutum ya miƙe Allah zai taimake shi. Na daɗe da gane wannan. Saboda haka ka je ka gaban wani ka roƙe shi, ka kaskantar da kanka. Allah ya girmama ka, ka wulaƙanta kanka.
Gaske.
Miƙe ka gani kawai. Yanzu ka ga Allah a gaban ka. Yana ce ma taho.
Amin.
Duk ƙofar da ta kulle zai buɗe ta. To amma sai mutum ya zauna. Saboda haka idan kuka fara wannan, wallahi za ku gani. Da wannan kuɗin wanda zai aure a cikin ku za ku taimake shi. Wanda matarsa ta haihu za ku taimake shi. Wanda bai da lafiya za ku taimake shi kuɗin magani a asibiti. Da sauran. Saboda haka wannan shi ne shawarar. Fatiha da salatu.
Amin.
Yau muna buƙatar duka addu'a da yankinmu gaba ɗaya.
To.
Tunda watan azumi ɗin da ka zo mun yi mota biyu mun ziyarce ka ɗin. To daɗin haka da kuma irin jawaban da kai mana mun ƙara jin daɗi, mun ƙara tafowa a gare ka. Da kuma muna inda muke zuwa muna sa ran insha Allah idan maulidin mu ma ya taso mu ga malamin namu, shehin namu a cikin layin mun Allah su ya yarda.
Insha Allah.
Fatan alkhairi.
Kuma akwai masoya da dama wanda Allah bai ba su ikon tahowa ba lokacin da za a zo, sun ce a kawo gaisuwa gare ka. Kuma lallai gaskiya su masoya dai sun yaba da zawiyan, kuma alhamdulillah yanzu dai aka fara. Lallai suna farin ciki sosai.
To ya yi
Yanzu ma ɗaya daga cikinsu ne nan yake ta kira na akan zuwan, ina tunanin zuwan nama an taho ba tare da shi ba.
Allah sarki. Ka ce da shi aka zo.
To alhamdulillah.
Ku gaya mai da shi aka zo. Kuma duk addu'o'in da aka yi suna ciki su. Kuma in Allah ya yarda, in dai da rai da lafiya da lokaci ina nan, za ku gani a garin. Allah ya yarda. Ko cikin ramin bera kuke kwana zan zo. In Allah ya yarda zan zo. Insha Allah. Allah ya taimake ku.
Amin.
Allah ya ba ku nasara.
Amin.
Allah ya sa in na zo in ga abubuwan naku ya ci gaba.
Amin.
Kuma ku so junan ku.
Amin.
Sai tambaya ɗaya da nake shi.
To.
Da Allah shi mai bambancin tafiya kaman shin zawiya haka tana raba faida ne ko dai wannan zawiyan da wannan zawiyan sai kaman in za a yi tafiya sai kaman nan suna kawo ɗan wani abu a zuciyarsa haka ko a ransu, kaman suna ganin ba ta zawiyansa aka yi tafiyan ba haka. To shin an yi haka akwai matsala ne ko?
Eh, bai da kyau.
Ina neman ƙarin bayani.
Bai da kyau, shine cikin damuwan da muke da shi a yanzu. Ba na gama muku maganan addini ba, musulunci gaba ɗaya. To ita ma ɗariƙar haka. Su shehunanmu da su waye shehunanmu ne? Shehu Atiku.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Malam Tijani Zangon Bari.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Radiyallahu ta'ala anhu. Shehu mu Shehu Sani Kafanga.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Shehu mu Shehu Mai Hula.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Kusan waɗannan su ne itatuwan da shehunanmu suka resantu daga cikinsu. Muka bi rayuwarsu za mu ga mun sauka a layi gaske. Su sun so junansu. Duk abin da za a yi a zawiyar ɗaya, to duka kowace zawiya 'yan zawiyan za su zo wannan zawiyan da su za a yi. Kuma kowanne ɗaya daga cikinsu idan magana ya tashi akan ɗan uwansa zai yabe shi fiye da kanshi.
Zai nuna falalar wannan ɗan uwan nashi, ba zai kushe shi ba. Yanzu kuma kushe juna ake. Mutum ne zai zauna a gaban almajiransa ya dinga yaban kansa da irin abubuwan da yake da shi na ijazozi da martabobi da makamai, dan uwansa kuma banza wofi. Ya manta cewa ijazan nan annabi yana iya ba da ita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shehu Tijjani yana iya ba da ita. Shehu Ibrahim yana iya ba da ita.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Za ka iya samun ijaza 1000 rana ɗaya, Shehu Ibrahim ya ba da ijazar da ta fita. Ijaza ce ƙwaya ɗaya, amma aka saka takaddunka dukkan wannan ƙwaya ɗaya sai ta ɗaga su. Ya manta. Kuma wallahi ana sani. Duk wanda ya buɗe ido sosai a cikin faila ya san za a iya haka. To amma saboda buƙatar muridai, almajirai su yi yawa dai. Shi ne kawai. Saboda haka kar ku yadda ku raya wannan fitina. In kuka ga wata zawiya tana kyama, kar ku kyamata. Kar ku yadda ku buɗe ƙofa a zawiyan ku a riƙa zagin su. Har duniya ta gansu a fili a rana. Tunda irin wannan abin bai ɓoyuwa. Za su gan ku su banza da ku, abubuwan ku zai taso su ki zuwa, ku in al'amarinsa ya zo su ku je. In kuma wulaƙanci ya shiga, to ku janye. Janye. Misali in suna da hankali sosai, da gaske suke suna Allah ne, in kun zo ba wani matsala, za su girmama ku. Amma idan har za ku zo su ci gaba da harara da wulaƙanci da reni, su ki ba ku wurin zama, su ki ba ku abinci, su ki kula da ku, kuma su dinga gunaguni, ku bar zuwa. Wawaye ne kawai. Sun buɗe kamfani ne ba zawiya. Suna tunani kamar kuna da wani abin da in kun zo wurin za ku iya abin da ɗinsu. Ba abin da zai sa muƙaddami ya ƙi ɗan uwansa muƙaddami sai idan yana tunanin wannan muƙaddamin ya fi ƙarfinsa. Idan muƙaddami ba, to me ya soyayya ce? Menene kuma? Da zawiyarka da zawiyarsa ɗaya ce, da almajiranka da almajiransa ɗaya ne, da kai da shi ɗaya ne. Duk wanda Allah ya ba wata falala, dole kowa zai itirafi da wannan falala, zai girmama ta. Da amma ka ce a dole kawai sai an sani, ka bari Allah ya sanar mana. Wallahi akwai mutanen da an san darajarsu, garin ƙoƙarin sai an gane dole sai a ba su. Ai Allah bai ba mutum falala ya hana mutane su santa. Allah bai yin haka. In Allah ya baka falala kai haƙuri, yau da gobe wallahi za a santa. Amma ka dage wai sai an santa dole. Saboda ka zawiyar suwa na suwa ba zawiya ba ce, zawiyar ku ita ce zawiya. Saboda me? Saboda shehu wani ne kafa ta yin kaza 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 kaza, su kuma zawiyar su ba a waya gaya ma. Idan Allah zai kafa zawiyar zai gaya ma? Ko manzan Allah zai sa hannu a zawiyar su zai gaya ma?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai yaya ma'arifa take bacewa? Ya take bacewa? Sai dai ta zama a harshe. Wanda ya san Allah zai yi hukunci haka. Saboda haka Allah yana da iko ya raya wata zawiya ta shekara 20, 30, 50, rana guda ya tada wata zawiya cikin wata 3 ta danna wata. Amma zalika alallahi bi aziz. Abinda za a lura kawai shikenan, ba wargi a wurin. In akwai wargi to shine sai shakka ya shiga. Amma in dai za a buɗe zawiya kuma a tsaya a yi aikin Allah da gaske, kuma ana karantar da ilimi, ana kula da wazifa da komai da zawiya, a to a saurara wa Allah, kada a yi ma Allah garaje. Shi ba Allah in ka yi garajen ma ba zai hana shi abin da yake so, sai dai ka zama banza a gefe, kai ta surutai da kai da almajiranka, yau da gobe, yau da gobe Allah ya mai da kai nisiyan mansiya, ya aikata abin da yake so. Saboda haka don Allah kar ku yadda, kar ku yadda ku yi gaba da su, kar ku yadda. Kuma in son samu yin akwai manya, in lokaci ku haɗu ku je a ziyarce su. Amma na gaya muku fa, in kuka je kuka ga wulaƙanci, kar ku sake zuwa. Amma in kuka je kuka ga suna da hankali, ba mamaki wani ne je kai gulma, domin mu mun ga irin wannan. Wani zai je ya ɗauki maganganu ya je ya gaya ma wani, sai wancan ya yadda. Amma in kai haƙuri a hankali sai ga in ka ga ya ƙi ganewa, ya ɗauki cewa waccan maganar da aka gaya mai ya gamsu da ita, to ya ta gamsu. In ya gamsu sai ai munafikai ba su ƙyale bayan Allah. Da arifai za su zauna su dinga tunani, da wata fitina ba za a yi ta ba. Wallahi wasu za su je su ɗauki magana su je su ya haɗa ta kuma ƙarya ne. Amma da za a yi haƙuri a hankali a mu'amala, za a gane ashe abin da wane zai faɗa nan ƙarya yake. To wani kawai sai ya yarda kawai. Dama kuma zuciyarsa tana da buƙatar rabuwar, To wannan maganganun, to shikenan yanzu wanda ya san ɗariƙar Tijjaniya, ya san faida, kuma ya san inda aka dosa, yankewar alaƙa me zai cuce shi? Mu da muke so mu manta da kanmu ma, balle wani. Wallahi, wallahi muna so kan bar duniya sunayen mu ma mu manta su. Sai Allah kawai. Idan ka yanke alaƙa da mu, ka rage mana hijabai. Dama kana cikin waɗanda muke so mu manta, sai ka mantar da mu kanka.
Sai a sa mana Addu'a nan da za a yi, muna so ruwa mun shuke-shuke
Amin.
na noma.
Na noma.
Ya yi kyau.
Lallai a sa mana ita.
Allah ya sa muku albarka.
Amin.
Allah ya sa muku albarka.
Amin.
Allah ya sa muku albarka.
Yankin namu muna neman addu'a na tsaro.
To Allah ya tsare.
Ba sukuni sosai.
Kuma a samu cikin addu'a daga cikin ƙungiyoyi na tsaro ɗin. Muna da
To Allah ya ba ku kariya.
Tsare mu da dukkan
Albarka annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ba ku kariya. Allah ya ba ku kariya. Ku nemi Balarabe. Akwai wasu sifofi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shi Ibrahim ya waƙe su. Za ku ji ana a barƙun ba da na hawal marabi'i yalma'u. To akwai wanda muka rubuta zai muku laya. Sai ku kuma ku je ku bubbuga, sai ku yi wa junanku. Sai ku babba iyalanku da yaranku, kuma ku yi. Albarkar wannan sifofin na annabi, Allah zai kiyaye ku. Insha Allah. Kuma ba za mu gushe ba muna muku addu'a. Allah ya kiyaye mu da mu da ku duka. Da ƙasar tamu ma baki. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Mata aure da kuma fitsari, sukan yi fitsari hakan kwanci.
To ana mata rubutu.
Eh, ana mata.
To wannan ma ku nemi namban Balarabe. Zan ko kuna da ayatul kursi yanzu aka bugagge? Babu ba, na ga wani yana ta buga su ba. To ku nemi namban shi. Kuka nemi namban shi, in ya buga sai ya ba ku. Eh, ka yi ko? Karɓi namban shi. Sai
Ya ce a jaddada ma gaisuwa sosai.
To.
Mahaifi na shi kenan.
Na limamin gari.
Wanda muka zo da shi da azumi.
Eh, na gane shi, dattijo ba?
Yawa shi.
Bawan Allah. To Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ƙara masa lafiya. In kuma akwai marubuta a can, kawai a dinga rubuta mata ayatul kursi, kar a ƙirga. In mutum babba mai shekaru yana fitsari ko yana, in ana rubuta kursi ba adadi, ba a kirgawa, zai bari. Ko yana firgita ko yana razana, ko mace mijinta ya mutu tana firgita, ko namiji matarsa ta mutu sai abin ya taɓa zuciya yana firgita, ko yaro ƙarami iyayensa suka, to ana rubuta masa ba a ƙirga, amma wanda yake rubuta za a gaya min yana yi kare dinga ƙirga, ya ta yi kawai. To in ya ji kawai ya kai wani wuri kawai sai ya tsaya, sai a wani. To sai ta dinga sha. Allah ya ɗauke mu. Allah ya mai da ku gida lafiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma gonakinku Allah ya sa albarka ciki. Haka dabbobinku, garin naku Allah ya kawo kariya da tsari. Albarka annabi. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahad.
Amin.
Ya Barru, ya Witru, ya ainul muradi ajal.
Amin.
Ya man la lahu shafa'un kalla wala walad.
Amin.
أغث عبيدا وفرج كربه أبدا.
Amin.
يا من لا شبيه له حقا ولا ند.
Amin.
أنت الغياث لكل خائف وجل.
Amin.
يا رب يا حق يا من لا له ضد.
Amin.
فرج لأمة خير الخلق غمهم.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
بالمصطفى المجتبى المختار
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
صل وسلم على خير الورى
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد
Sallallahu alaihi wasallam.
والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله
Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Amin. Alhamdulillah.